اشرح لي صدري، رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Insha Allah, kamar yadda muka saba kawo muku a fa'idoji na sirrika da abin da shafi ilimin hisabi, insha Allah yau ma mun zo da wani bayani na musamman akan abin da ya shafi ilimin taurari. Insha Allah a gurguje bidiyon da zamu magana a yau shine a maka masa laƙabi da menene kullewar tauraro. Mutane da yawa suna tambaya akan menene kullewar tauraro da kuma abubuwan da suke jawo sa da sanadinsa. Alhamdulillah, mun yi bayanai sosai da yawa a baya abin da ya shafi ilimin taurari da kuma matsalolinsu da kullewarsu da kuma hanyoyin da ake fitar da su. To akwai bayanai wanda ya kamata wasu sai an dinga nanata su saboda al'amura na yau da kullum da kuma yadda za a gyara saboda yanayin matsalolin da mutane suke shiga bisa irin wannan. Me yake jawo kullewar tauraro? Mafi yawan mutane wanda tauraron su ya kulle zaka same su saboda ɗaya daga cikin abubuwa guda huɗu ne. Abubuwa guda huɗu ne su ne zai kama ko matsalar jinnu, ko matsalar sihiri, ko matsalar ƙarancin addu'a, ko matsalar wasa da yin addu'a, ko samun irin misali kamar a ce yin wani wurdi wanda bai dace da al'amarin da mutum ya kamata ya yi sa ba. Wannan abubuwan suna kawo lalacewar taurari sosai. Su ne muhimmai. Akwai hanyoyi da abubuwa da yawa, amma su ne muhimmai waɗannan. Za a samu wasu da yawa matsala ne na aljanu, wato jinnu. Su ne nan za a samu aljanu wanda suke musamman wanda suke kafirai. Haka sihiri, ƙarancin addu'a da kuma yin wurdin da bai dace ba. Ma'ana a baka wurdin da yake addu'a ka daban ko kuma matsalar ka daban, a baka wurdi masu jajayen wurdi kala da kala. Wani zai ga an yi posting ɗin wurdi ba tare da ya bincike kansa ba, zai zo kawai ya aiwatar da shi ko ya yi amfani da shi. To wannan shine nan manyan matsalolin da suke kawo matsalar rikicewar taurari. Sannan abu na gaba shine wani tauraro ne mutane suke tunanin an kulle musu. Mafi yawan mutane idan suka ji komai nasu ya tsaya, kamar kasuwanci, lalacewar harkoki, mata idan suka ga samari ba sa zuwa wajensu, sai wani ya ce musu wai tauraron su ne aka kulle musu. Wannan mutane suna gan magana kai tsaye ba tare da sun yi bincike ba. Dole idan ka ji wata matsala wanda suka shafi wancan, zaka nemi masana ne nan. Masana waɗanda suka san ilimin falaki na taurari su ne za su ma wannan binciken su iya tabbatar ma da wannan ko su ma bayanin da ya kamata wannan. Kamar ka samu likita ne kana ciwon kai, sai ka rasa misali menene ke damun ka. Ciwon kai na da abubuwa da yawa kamar yadda likitoci suka sani ko suke bayani akai. To ba za ka gane hakikanin mai gaskiya, wani ba zai iya faɗa ma daga baya ba, sai ka je sun maka bayani ko sun ma bincike akan al'amuran. Saboda haka wannan shine mutane su daina ɗauka abu da ka, suna da labarai da sauransu, su yi ƙoƙarin a bincika musu domin su sani, kuma sai a fitar musu da addu'an da za su iya yi kuma su samu biyan buƙata a dukkan al'amuran nasu da kulle. Allah subhanahu wataala shi ke biyan buƙata, amma aka dage da addu'a za a samu biyan buƙata kuma daga gare su cikin ikon Allah subhanahu wataala. Ku sani taurari kala kala ne, kuma ga su kamar haka zan yi bayani cikin ikon Allah subhanahu wataala, kamar yadda a baya mun yi bayanin su bila adadin irin waɗannan, amma saboda yau da kullum dai za mu dinga bayanin su saboda matsala ce da take damun mutane da yawa, kuma insha Allahu da yardar Ubangiji kowane zai fita daga cikin matsala da yardar Ubangiji. Akwai taurari da yawa, kuma na farko akwai shine tauraron rayuwa wanda yake ɗauke da lamarin rayuwar mutum gabaki ɗaya. Duka wani al'amari na rayuwar mutum wannan tauraro shine yake tafiya da shi. Sannan akwai tauraron lafiya wanda yake ɗauke da kalar yawan rashin lafiyar mutum wanda zai dinga yi akai-akai. Akwai na 'yan uwa da 'ya'ya wanda yake ɗaukar yanayin zamantakewa ta yau da gobe da lamarin 'ya'ya da 'yan uwa. Akwai na jin daɗi da dukiya wanda yake ɗauke da lamarin dukiya da yadda ake sa ran za ta kasance. Akwai na ƙaddarar wanda yake ɗauke da yanayin ƙaddarorin mutum. Akwai na tafiye-tafiye wanda yake ɗauke da yanayin tafiye-tafiyen mutum. Akwai na ijaba wanda yake ɗauke da lamarin mutum na addu'a. Saboda haka waɗannan su ne na manyan abubuwa, kuma kowane tauraro da bayaninsa wanda yake dukkan abin da misali matsalar ta fara mutum za ta iya yiwuwa ina ƙarƙashin wannan tauraro ne, taurari da muka bayanin sa ba. Saboda haka duka dai ba wai za mu yi dogon bayani ba ne, amma dai insha Allahu a nan gaba a hankali hankali za mu kawo bayanai ɗaya bayan ɗaya a bisa irin waɗancan. Amma dai dukkan matsalar da mutum ta faru da mutum ba zai gane kai tsaye ga tauraron da ya samu matsala ba, sai ya bincika ya gane cewa ga matsalar ta same sa, sai ya dage da addu'a kan abin da ya shafi wannan. To wannan ne ake cewa an kulle mafi yawan mutane. A kawai ana cewa an kulle taurarin su ne, amma ba su san wanne ne aka kulle ba. Kowanne a ciki ana iya kullewa mutum, kuma zai iya samu nakasu sosai a cikin lamarin tauraron sa. Mafi yawan mata da tauraron su Mafi yawan mata ba taurarin su ba ne ake kullewa, sakacin su ne yake sawa aljanu su shiga jikinsu, su lalata musu komai, su kore musu samari, daga ƙarshe su zauna a jikinsu, su zama suke mu'amalar tarsu a lamarin aure. Saboda haka wannan shine nan babban matsalolin da ake fuskanta a game da mata. Mafi yawancin su taurarin su aljanu ne suke kullewa, ba wai sihiri ba ne ko rashin addu'a da sauransu. Saboda haka sai mun yi ƙoƙari mun dage da addu'a kan al'amarin, mun ga cewa dukkan al'amuran mu sun tafi yadda ya kamata cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa. Bayan abu da ka kuma wani baya ba wani labari, ma'ana kai tsaye wani ba zai ce taurarin ka sun samu matsala ba, ga abin da za ka yi, koko ni ma irin matsala ta tauraro ta faru kaza, na yi magani kaza ko na yi addu'a kaza. Wannan ba shi ba ne. Ka nemi masanan abun su maka bincike akan al'amarin, to insha Allah sai a samu dacewa cikin ikon Allah subhanahu wataala. Wannan shine bayani a bisa wannan duka abin da muka faɗa dai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sa da muka yi kuskure, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Domin neman ƙarin bayani za ku yi magana a wannan namba 09169020915. Insha Allah za ku iya kira ko kuma ku yi magana ta WhatsApp. Har kullum almajirin ku Musa Almusawi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.